Dukkan mutumin da ya ɓoye fushi alhalin yana da ikon bayyana shi, to Ubangiji zai shigar da shi gidan aljanna ranar tashin kiyama, ya ce zaɓo wanda kake so cikin hurul ini. Wannan hadisi Ibnu Majah ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake sahihi. Shine abin da za a baiwa mutum, wato ɓoye fushi kamar sadaki ne na hurul ini a ranar tashin kiyama. Sannan manzo Allah tunda ya san abin na da wahala, sai yake cewa babu wani abu da mutum zai haɗiya mai ƙuna wajen haɗiyarsa irin a ɓata maka rai, wanda ya ɓata maka ran zaka iya ramawa, amma ka haɗiye wannan shi yafi komai wahala a cikin rayuwa. Yadda dan adam yake shi kadai ma na son ya zalunci, ballantana an taba shi. To da haka amma idan mutum ya haɗi ya ƙyale, ya kamar bai gani bai ji kamar bai ji ba, ya gani kamar bai gani ba, ko shakka babu wannan abu ne da ke tara mutum daraja a gobe kiyama, amma ba kowa ke iya ba. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba mai iya wannan sai masu haƙuri, ba mai iya yin wannan sai waɗanda suke ma'abota babban rabo a ranar tashin kiyama. Shi yasa ɗaya daga cikin khalifatul muslimin ko umara mu'minin yana zaune cikin fadawansa, can gefe ɗaya kuma ga bayi.